بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ya ce Allah ƙara lafiya malam, kamar waɗanda suke karanta zane a makarantu, to malam ya zai yi kenan? Zane wanne? Ai zane drawing ɗin gidaje, fulawoyi, ko zane na halittu shine matsalar. Wannan kamu ba za mu ce a ci gaba da wannan zanen ba, duk da fasaha ce, hikima ce, basira ce, to amma musulunci ya yi tur da ita. Kuma dole mu gaya mutane gaskiya, ba ka da sana'a kawai. Wani mutum ya je ya ce maka sana'arsa cin riba ko kuma karuwanci, mace ta ce karuwanci. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mutum uku bai da sana'a: hulwanul kahin, wa maharul bagi, wa samanul kalbi. Duk mutumin da sana'arsa shine ya dinga sai da karnuka ga masu ci yana cin kuɗin, to ya daina wannan sana'ar. Duk mutumin da sana'arsa shine ya zama boka, yana mutane bokanci, yana karɓar kuɗi a hannunsu, ya daina wannan sana'ar. Duk matar da ba ta da wata sana'a sai dai ta yi amfani da mutuncinta ta yi karuwanci ta tara kuɗi, to ta daina wannan sana'ar. Akwai wanda suka taɓa zuwa mana da wata ƙanwarsu, ita ta shiga karuwanci da ƙafar dama, don da aka tashi lissafin gidajenta sun kai 11 tsakanin Abuja da Kaduna da wasu gurare masu daraja. Ta yi ta karɓar kuɗi hannun manya da wanda suka ba ta gidaje da motoci, kuma ta zo ta ce ta tuba. Sai dangin suka ce duk abin nan da ta tara ko ba ta shiga gida da su ba, ba sa buƙatar su, duka ba sa buƙata, inda an same su ta mummunan hanya. Hatta kayan da ta zo da shi a jikinta, sai da suka kawo mata kaya ta cire ta sa wani, suka ware wannan kayan suka sa su a leda. Suka ce za su karɓe ta tunda ta ce ta tuba, amma duk abin da ta tara ta wannan hanyar sai dai a je a yi abin nan da su. Suka nemi shawara, muka ce to su je su abin nan, tunda an riga yanzu ba za a ce a mai da su ba, to su je su yi abubuwa haka, inda gurin da yake ya kusa da gurin da za a yi gidan marayu, ko ya kusa da inda za a yi asibiti, ko inda za a yi kaza, duk su je su sarrafa su a waɗannan guraren, tunda su ma masu arziki ne, ɓallewa ta yi kawai ta tafi, da haka ba sa buƙatar duk waɗannan abubuwa. Wata kuma ta taɓa zuwa min ta ce ita ma ta yi karuwanci, tana da gida guda biyu. Nace shi kaɗai kika mallaka a duniya? Ta ce to a yanzu aka ce kuma gidan nan ba za ki mu amfani da su ba, to kuma sake koma zaki, kuma gashi ke kika tuba da kanki, ba wani ne ya kamo ki ba. So da ka shawara ta, ki sai da ɗaya, ɗayan kuma ki gyara shi, ki mai da shi ko gidanki, ko ki mai da shi haya, kina karɓar wani abu da zaki ci, kina duk sanda aka baki hayar sai ki raba biyu, ki sadaka da rabi, ki amfani da rabi. Ki ɗauka kamar an baki rance ne kika sai gidan nan. So da haka wahalar da zaki na kula da shi, a nan zaki dinga fitar da kuɗin da kamar ki karanta ɗin. Kamar misali aka wa kuɗin zai kai miliyan 8, to sai ki ɗauka kamar an baki rancen miliyan 8 ne wannan gidan. Hanyar da zaki dinga samun ko ba ta karuwancin ba, ta nan zaki dinga mayar da waɗannan, kina sadaka da wannan hakki, sadaka da abin da kike jin cewa bai halatta a ci ba, saboda kuɗi ne na kaza. To dan ka ce a ai ina kai mata zafin kai, ina zubar da su, ina tab zubar da su, to ta zubar goban ta ji yunwa fa kuma za ta yi, kuma ba wani ne ya kama ta ba, ba kawai ji ta yi Allah ya shiri sa mata shirya, kawai ta ga ƙara ta daina, kuma ta ce ta daina, kuma Allah yana son masu denawa ɗin. Yawa bayani akan hoto, akwai hoto da ake wa shadda, hoton gaskiya ya fi shadda. To wannan ban gan shi ba gaskiya, ba zan hukunci akan abin da ban gani ba. Wannan ya ce malam, don Allah yaya nake wajen Allah idan na daina laifi, bayan lokaci sai in koma? Da haka muke ai. Yo da ba ma koma ai da yanzu mun zama mala'iku ma. Ai shaidan ne in ka kubuce can sai ya danke ka ta can, in ka kubuce can ai gwagwarmaya ce har ƙarshen rayuwa. Ai a daina ba a koma ba, to ka koma da gangan ko da ganganci, ko kai ka buɗe wa kanka ƙofar komawar, to a nan matsala take. Amma ka yi iyayenka, ka yi iyayenka. Yanzu wani da kuɗi shaidan zai biyo shi, wani da mace, wani da girman kai, Wani zai yi laifi, shedan ya ce kakka tuba, kowa ma yana yi. Kaga ya halakar da shi da sako ko? Wani kuma zai yi abin kirki, sai shedan ya ce yawa sarkin malamai, duk garin nan baka maka, sai ya sa maka kuma girman kai, girman kan kuma sai ya halakar da kai. Kaji kuma wani kuma sai ka ga ga ilimin, ga karatu, sai shedan ya sa maka hassada, sai kai ta kushe ma wasu, kana ta sukan wasu, kana ta tsagin wasu, har ka halaka da wannan. Wani bai sha giya ba, bai yi zina ba, bai caca ba, bai kaza ba, amma ujubu da kiburu da riya'u su ne musifarsa. Haka shaidan ai da za a ce an taɓa tambayar wani malami wai shaidan yana bacci, shi da zai bacci da ba mun tsira ba, kafin ya farka duk sai mu tuba. Ai baya bacci, fin mu yake dare da rana. In ka kubuce can sai biyo ka ta can, in ka kubuce can sai biyo ka ta can. Saboda haka ka sake tuban, ka sake nadama, ka sake istighfarin. In shaidan ya sake zo maka ta wani guri, ya sake jan ka, ka ja ka ja, ya fincike ka, sake tuban, sake istighfarin. In zai zo so 1000, ka tuba so 1000, ka ci gaba da tuban. Dan kin tuban kuma ai shine halakar. Yawwa. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Malam, na ga idan za ka yi sallah kana ɗora hannunka akan ƙirjinku. To malami, ina so na yi hakan, amma na ga da yawa daga cikin iyaye na ba sa yin haka. Mu ma iyayenmu ba sa yi. Mu ne layin 'yan sadalu malam. Muna da layin 'yan kabala unguwarmu da layin 'yan sadalu. Ko kunu ba ma shiga mu siya a layin 'yan mu ne yayi, mu ne 'yan sadalu, su kuma wancan layin 'yan kabalu. To an nuna mana 'yan kabalin nan fa hatsari ne, ko kunu suke siyarwa in ka sha sai ka koma ɗan kabalu. Da haka muka yi bankwana, inda ake ɓangaren mu daban, ɓangaren su daban, masallacin mu na 'yan sadar da na 'yan kabalu daban. Haka aka yi ta rayuwa shekara da shekaru, sai da izala ta zo. Malam, zuwan izala alheri ne. Ta ce to da ku 'yan kabalin da ku 'yan sadalin, duk ba kan kun zina kuke ba, duk an watsa ku cikin kaza kaza. To sai gashi kowa fara tunanin to fa a haɗe fa. To kaga to abin da aka yi ta yi kenan. So sai daga baya mutum yana karatu yana ganewa, yana karatu yana ganewa, har sai ka je da kanka inda za ka ga wai ina sadalun nan take, ina kabalun nan take. Sai ka ga kowace annabi yayi kabalu ko yayi sadalu. To da ka kai hadisi, ka kai qur'ani, ka duba littattafai da kanka, to yanzu kai zaka wa kanka hukuncin me zaka yi ko? Yawwa. To shine wasu abubuwan zaka tara ana yi a gidanku har yanzu kana yi saboda daidai ne. Wani abun kuma kaga ana yi a gidanku, iliminka ya karu, basirarka ta karu, hikimarka ta karu, iliminka ya karu, kaga daidai. To ba za ka ce dan ana yi a gidanku sai ka ci gaba da yi ba. Allah sarki, akwai ta kaka, Allah ya ji kanta, ta ce kabalu kake? Na ce hajiya kabalu nake. Kabalu? Na ce lalle, wato yanzu ka zama dan kabalu. Wani malamin ma na allo haka muka ta fama da shi. Na hana ka zuwa wurin yan kabalin nan, ka daina zuwa karatu wajen yan kabalin nan, sai sun mai da kai dan kabalu. Yanzu ka ya zama tarihi. Yawwa. So da an kaga gaskiya sai ka ɗauke ta kawai. To mu mun ga hadisi a cikin muwaɗɗaki malikin cewa annabi alaihi salatu wasalam zai sallah yana ɗora hannunsa na dama akan hagu. To kaga sannan kuma wata ruwa ta zo akan ƙirji, ta zo akan nan, ta zo akan nan. To kaga wannan shine muka ce to shi kuma na sadalin har yanzu shine ba mu ga hadisin inda annabi ya sadalu ba. Amma a cikin mazhabin malikiya muna karanta muktasar, an mana sharhi cewa akwai sadalu, amma ba hadisi aka kawo ba. A cikin mazhabin mu ta malikiya da wasu mazhabobi akwai sadalu. Sai aka yi mana sharhin takwas shida cewa a cikin mazhaba ta malikiya akwai ƙauli shida dangane ga yin ƙabalu ko yin sadalu. Wanda ya karanta sharhohin muktasar zai ga waɗannan. Akwai malaman da suka ce za a iya yin ƙabalu da sadalu a farilla da nafila. A farilla kai ƙabalu, a farilla kai ƙabalu. Wato su ƙabalu suka ɗauka, Malikawa ne amma ƙabalu suke a farilla da nafila. Sannan akwai malikawan da kuma suka ce a farilla a yi ƙabalu, a nafila a yi sadalu, kai ka saki hannunka a farilla, amma in ka zo nafila za ka iya yin ƙabalu, amma a nafila ba su yadda ya a farilla ba.
Akwai kuma na uku masu cewa za ka iya yin ƙabalu a sadalu a farilla, a nafilan ma kai sadalu, si sadalu a farilla, si sadalu a nafila. Akwai kuma na huɗu waɗanda suka ce asali kai ƙabalu, amma an kai sadalu ba matsala. Akwai wanda suka ce kuma asali ka yi sadalu, in kai ƙabalu ba matsala. Wato sun fifita yin sadalu akan ƙabalu, amma ba su hana yin ƙabalun ba. Waɗanda kuma sun fifita yin ƙabalu akan sadalu, amma ba su hana ba. Sai kuma da suka ce duk ɗaya ne, da kai ƙabalun da kai sadalun. To a cikin maganganun nan guda shida, malamin da muka yi karatu muktasar a gurinsa, to shi kuma yana layin dama ƙabalun, sai ce duk ku ɗauki maganganun nan kaf ku zubar da su, ku ɗauki ƙabalu a farilla, ƙabalu a nafila, shine ko lahira kuka je kuna da hadisi. Sai ce sannan masu faɗa akan ƙabalu da sadalu, to wai wa ya saka sadalu a cikin ƙabalu a cikin farillan sallah ko rukunanta? Cikin hai'a ake sawa na sallah. Kenan mutum ya yi sallah bai ƙabalu ma, sallah ta yi. In ya yi ƙabalu kuma ya ƙara wa kansa lada na ɗora hannunsa a ƙirji. To me na rigima tsakanin wani ƙabalu da sadalu? Ibn Baz ya yi rubutu lokacin da ake ta rigiman ƙabalu da sadalin nan, ya ce ba wani rigima da za a yi a Najeriya a ce wai har ana ƙauracewa masallatai, har da auratayya, har da sai da abinci, har da gaisawa. Akwai wanda ya taɓa zuwa masallacin 'yan sadalu ya ƙabalu, wani ya ɗauko irin turaren wuta ɗin nan da ake sa, ya zo ɗana masa shi da wuta a hannu, saki hannunka nan, ba a mana wannan. Amma yanzu akwai wannan matsalar? Babu ita. Yanzu Allah ya kawo ilimi, duk an waye, masu yin ƙabalin da masu yin sadalin duk ana gaisawa, ana auratayya, ana cin abinci. An gano cewa sunna ce, in ka yi ta za ka samu lada, in ba ka yi ba ba ka da ladan wannan, kuma ba za a ce sallaka ba ta yi ba. To kaga shikenan an ware matsalar. Wannan ya ce, malam, don Allah ku yi wa ƙasar nan addu'a. Ai kullum yau da ka saurari huɗu ba, kullum za ka ga ba abin da muke sai yi wa ƙasar nan addu'a, domin ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. In bai mata addu'a ba, ai ya zama wajibi ma mu yi wa ƙasar mu addu'a, domin samun zaman lafiyan ƙasar shine mu ma lafiyan mu. Kuma dole mu yi wa shugabannin nan addu'a akan Allah ya daidaita tunaninsu, ya daidaita lissafinsu, ya ba su basira, ya ba su hikima, ya sa musu adalci, ya sa musu tausayi da ƙwazo, su dinga yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Don ka ce ma su tafi da wanda za su zama baka san wani iri ba ne. To ƙara kai musu addu'an gyaruwa da ka dinga la'anta su kana zagin su, wanda haka ya saba sunna. Wanda ya ce a jiha ta Kaduna ana yin bonanza idan watan Kirsimeti ya zo na kayayyaki kamar haka, sutura, kayan abinci da dai sauransu. Ana wawa kowa da kowa, da Kirista da Musulmi, amma saboda me aka yi? To kai yanzu ka rasa abin da za ka sa riga sai ranar Kirsimeti. Malam, da fatan kana lafiya. Ni tambaya ta ita ce, gwamnati tana ba da bashi, idan mutum ya samu kuɗin kuma sai ya ƙi biya. In ta ce a biya sai a biya mana, in ba ta ce a biya ba kuɗin mu ba ne. In ta ba mu ta ce kan mu biya ba shikenan ba. Shine gwamnati ta baka bashi, dama kuɗin ƙasa ne. In ta ce ka biya sai ka biya, in ta shiru kai kai shiru, in an ce ka biya ka biya, na ruwanka kuma. Mala, idan mutum ya yi fushi da matarsa, in an ce ka biya dole ka biya, tunda dama a yarjejeniyar an rubuta akwai biya, kuma ka yadda an yi agreement da kai, sai ka biya. Amma an ce ka biya kuma shikenan, kyauta aka baka kenan.
Kuma idan ka ƙi biya ɗin, to rana kuma kiyama za ka biya wannan bashin.
Na me? In dai an ce ka biya dole ka biya, in baka biya ba kuma za ka biya ranar alkiyama. Amma in ba ce ka biya ba ka biya, sai an ce ka biya. Ita gwamnati ba ta son ta ɗauki kuɗi ne ta ce ungwa kyauta, amma sai ta ce maka bashi don kakka cinye, ka yi ƙwazo, ka juya, kai sana'a, kai aiki da shi. In ka ji bashi ne za ka fi dagewa da ka juya shi. Yanzu wasu da aka ce musu duk da bashin ne, wani ya je ya karɓi kuɗi 700,000, miliyan 1 waye, sai kaga ya sai babur, ya sabuwar shadda, ya yi sabuwar hula da ake yayi, ya yi sabuwar waya. Kai da aka baka ka juya kuma kana zagin gwamnati, kuma gashi an baka kuɗi ka je kai sana'a, ka zo ka sai babur, ka sai hula, ka sai waya, kuma ka koma gefe ka ce gwamnati Allah ya tsine mata. To ba kai za a fara tsinewa ba? Shine abin da ya faru kenan.
Kuma in kaga kuɗaɗen da ake tura mutane, malam, sun yi shiru, sun isa yabi gwamnati a nan. Mutane sun yi rasibin miliyoyin kuɗi, amma sun yi shiru, sun yi shiru, suna cewa ba a kyauta ba. Kuma sun karɓi kuɗi, sun ce ba a kyauta ba, kuma an kyauta masa. Ya karɓa, ya karɓa, wani ma har gidansa ya karɓa ma, amma ya shiru, ya ƙi ya ce kaza ko. To, ba ma kyautawa fa wasu lokutan.
بسم الله الرحمن الرحيم.